الرحمن الرحيم. سورة يونس عليه السلام مكية وهي 109 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ قدرنا بهذا المعذر وانتهى بذلك بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة يونس مكية وآية 109 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da baiwansa da falansa ya kaddara numfashinmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar 28 ga watan Shaban shekara 1443 bayan hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara 2022. Mun zauna don mu ci gaba da wannan karatu da muka tsaya bara. Cikin ikon Allah, Allah ya kaddara numfashinmu don ganin mun ci gaba da wannan karatu wanda an fara shekara 7 da suka gabata, inda an fara shekara 2015, bana shekara 7 da yake nan da fara wannan karatu a wannan zawiya namu na Maulana Shehu ya izini. A Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillahi, abu na farko muna gabatar da godiya ga yan uwa wanda suka tsaya tsayin daka ƙwarai da gaske wurin ganin wannan lamari an fara shi cikin nasara. Matasan zawiya da dai sauran dukkan yan uwa, Allah saka da alkhairi, kullum bismihi, a kowa da sunansa. Abu na biyu, shi alqur'ani wato manufarsa ko kuma manufar Ramadana gaba ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya allazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka zo kafin ku. Saboda menene? Saboda ku samu tsoron Allah. Manufa shine a samu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan littafi na Alqur'ani wanda za mu karanta shine babban sako da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, wanda sako ne daga Allah. Idan kana so ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala, to shikenan ka gane mai Allah ya manufar halittarka, to ka ɗauki Alqur'ani. Za ka samu cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manufar halittarka shine ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan da zaka bauta wa Allah, eh, ka san ta yaya zaka bauta masa. Ta'rifuni qabla an ta'buduni, wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. To saboda haka da wannan Qur'ani za a san shi. To saboda haka za mu ci gaba da wannan karatu da wannan littafi na tafsirin Maulana Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu don neman albarka da shi, wanda shi lokacin da ya zauna yin tafsiri ya zauna da Jalalaini a hannunsa. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cikin karatun Jalalaini, wani lokaci sai a ga ya rufe, ya ci gaba da bayanai, a shiga Ruhul Bayan, a shiga tafsirul Khazin, a shiga tafsirai mabambanta, Ibn al-Qurtubi, Ibn Kathir, da ainihin tafsiran Qur'ani mabambanta, sai ya ringa bayani. Da ya ƙarshe sai yake cewa, wato na bi wannan Alqur'ani har ya kai ni inda ya fito. Wato Qur'ani ya fito daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Ya ce ya bi wannan alqur'ani har qur'ani ya kai shi inda qur'ani ya fito, wato qur'ani ya kai shi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka mu ma mu bi wannan alqur'ani mai girma, binsa zai jawo ya kai mu inda ya fito, shine wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ma ita shari'a idan ka ɗauki shar'u ka karanta shi a juye zai baka arshu. To duk wanda ya bi shar'u, shinun ra'un ainun, in ka karanta shi a juye zai baka arshu. To in ka bi shar'u shi zai kai ka zuwa ga arshu. A wato in ka bi shari'an Allah Tabaraka wa ta'ala sai kai ka zuwa ga ainihin Ubangiji mai al'arshi, sai zama ka samu isa, sai zama man absara khalqa kasarabi kad taraqa lil hijabi. Duk wanda ya ga halitta kaman kawalwainiya, ya ga ba su da tasiri, la tasirin kainati, to shikenan wannan ya samu taraki ga barin hijabi, dukkan wani hijabi ba zai tasiri gare shi ba, ya samu saduwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna fata wannan alqur'ani da wannan wata Allah ya farar da mu da shi, wannan wata da za mu shiga, watan Ramadana, watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta farin ciki, man fariha bi dukhuli ramadana harrama Allah jasadahu a anin niran. Wato duk wanda ya farin ciki da shiga Ramadana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta jikinsa daga shiga wuta, farin ciki da shi kadai. Sannan yana ɗauke da alkhairori masu yawa. Daga ciki dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wani dare a ciki khairu min alf shahr, wanda ya fi wato wata 1000 a cikin wannan wata na Ramadana. Saboda haka sai na Rasulullah sallallahu ya ce mana dukkan dare a cikin Ramadana Allah yana yanta mutum 600,000 daga wuta har zuwa daren Lailatul Qadri. In daren Lailatul Qadri ta zo, sai Allah ya ninka adadin abin da aka yanta tun farkon Ramadana har zuwa wannan rana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata na Ramadana. Dukan kurakuranmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana su, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura ta suratul Yunus ta sauka garin Makka, sai dai ayoyi guda biyu, a fa in kunta fi shakkin ko kuma aw minhum wa minhum man yu'minu bihi, wato zuwa ayoyi guda uku ko zuwa ƙarshen ayoyin. To wannan su ne suka sauka garin Madina. Tana fara da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi wato zati, arrahmani sifa, arrahimi ismi. A da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake da gammiyar rahama a duniya, wanda yake da kuma rahama khasa bil mu'minin rahiman, yake da rahama ke bantacciya ga mu'mini a lahira tabaraka wa ta'ala. Wannan sura ta fara da waɗannan ainihin alif da lam da ra. Wa Allahu alam muradi bi zalik. Allah shi ya bar sanin kansa sanin waɗannan abun da ake nufi da alif da lam da ra. Shi ce duk da malamai suna kutsawa a cikin sanin waɗannan abubuwa, menene ma'anoninsu, me suke ɗauke da shi. A daga ciki wasu malamai, malaman marifa, suna cewa alif lam ra wato abin da ya shafi mazahiru ne, abubuwa ne guda uku. Dama alƙur'ani akwai kalmomi, wato akwai rantsuwa da yake ɗauke da kalma, akwai kuma rantsuwoyi da suke ɗauke da ainihin kalmomi guda biyu, akwai rantsuwa da yake ɗauke da kalmomi guda uku, akwai rantsuwa da yake ɗauke da kalmomi guda huɗu, akwai rantsuwa da yake ɗauke da kalmomi guda biyar har sama da haka. Sannan akwai harufa da suke ɗauke da wato ainihin rantsuwa kamar ƙaf, kamar nun, harafi da ɗaya ne. Akwai wanda suke ɗauke da ainihin harafi biyu kamar ƙaha, yasin, rantsuwa ne mai ɗauke da ainihin wato harufa guda biyu. Akwai kuma wanda yake ɗauke da harufa guda uku kamar waɗannan a irin alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam ra. Akwai wanda yake ɗauke da guda huɗu irin su alif lam mim ra. Akwai wanda suke ɗauke da guda biyar, ka ha ya ain sad. To waɗannan abubuwa duka ishara ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi zuwa ga wasu abubuwa. Daga cikin malaman tafsiri kamar Imam Al-Qurtubi ko ainihin mai tafsirul Qasim sun kawo cewa abin da ake nufi da wannan, in ka ɗauki alif lam alif lam ra da hamim da nun ka haɗa su, zai nuna ma cewa zai baka haza ar-rahman, wannan ar-rahman ne tabaraka wa ta'ala. Yace shi ne, amma abin da ya dacewa, abin da magabata suka tafi a kai shine Allahu alam muradi bi zalik. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bar bakansa sani abin da yake nufi da wannan, duk da maganganun da malaman tafsiri suka yi mabambanta a kai. To shi kenan dai ƙarshe Allahu alam muradi bi zalik, Allah shi ya bar bakansa sani abin da yake nufi da wannan.
Tilka ai hazihi, an yi magana da tilka amma muradi wato ishara, tilka ana amfani da ita ishara lil ba'id, ishara zuwa ga abin da yake nesa, amma yana nufin haza, wato hazi, yana nufin hazi ayat, waɗannan ayoyin alqur'ani mai girma, ayatul kitabi, ayoyin alqur'ani mai girma, alhakim wanda yake gwani. Qur'ani Hakim ko Hakim ya zo da ma'anar fa'il amma na nufin fa'il, wato qur'ani mai hukunci, wanda littafi ne wanda yake hukunci akan dukkan sauran littafai wanda suka gabata a kai, kuma ya tattara dukkan littafai wanda suka gabata. Shine alqur'ani mai girma, wanda qur'anun huwa kitabul Hakim, shine alqur'ani mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara dukkan abubuwa da suke ciki. Nan ma ya zo da sunansa kitab, yana da sunaye ko kuma wasu sunaye da suke nuna waɗannan harufa guda uku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara alqur'ani da shi. Yana da suna kitabu, Ummul kitab, yana da suna alqur'anu, yana da suna alfurqanu. Idan ka ɗauki wannan suna na kitab, wato Ummul kitab, ka ɗauki ainihin wato na farko dai alfurqan, shi qur'ani sunansa na farko alfurqan, mawqi'in farko kenan na alif, alfurqan wato mai rarrabe ƙarya da gaskiya. Wannan shine mazhabin farko na sifa. Idan ka wuce zaka ɗauki, zaka samu sunan alqur'an, wato wanda ya haɗa abubuwa guda biyu, jam'u jami, wanda ya haɗa abubuwa guda biyu, wato karnu, kamar yadda an karnu yake a ainihin karana, in ce karana ka haɗa abubuwa guda biyu. To shi wannan suna na alqur'anu wato sunansa ne, shine Masari na biyu. Sai kuma Ummul kitab, wannan ainihin ayatul kitabi, kamar yadda aka kitab nan. Saboda haka wannan littafi ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mana, wanda yake da ɗauke da waɗannan ayoyi wanda suke da hukunci, suke da tare da dukkan abubuwan da suka gabata a cikin abubuwan da aka saukar wa annaba da suka gabata.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. Allah Tabaraka wa ta'ala ce abun mamaki, akan nasi ajaban ahla makkata, yanzu mutane za su yi mamaki, su mutanen Makka za su yi mamaki akan cewa na waina ila rajulin minhum, akan mun yi wahayi ga wani mutum daga cikin su. Wato Qurayshawa sun ce ma balu khaliqul lahu tabaraka wa ta'ala laysa indahu man yab'asu rasulan illa yatim Abi Talib. Yace me damuwan Allah ne? Su kafirai suke faɗa, me ya samu Allah ne bai da wanda zai aiko sai maraya na gidan Abu Talib? Maraya Abi Talib ce shi Allah zai aiko, Allah ya rasa wa zai aiko sai maraya. Kafirai suke faɗan wannan magana. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai a wato me yasa mutane suke mamakin wannan? Amma yan bayyana ya kuna hada rasulan fi Quraish, suna cewa ai wannan bai kamata ya zama manzo a cikin Qurayshawa ba. Saboda menene? Laula unzila hadha alqur'ana ala rajulin min qaryatin azim. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan alqur'ani akan ɗaya daga cikin manyan mutane na wannan gari, mun ainihin ba a saukar da ɗaya irin su Walid bin Mughira ko Abu Jahl saukar masa da wannan alqur'ani? A shi ce to lamarin dama haka yake. Alul budi min Allah Tabaraka wa ta'ala la yanzuruna illa ila al-ghina wal jahi. Wanda suke mutanen duniya, wanda suke yi nisa da Allah, duk mutumin da ya nisa da lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala baya kallo sai ga wadata da alfarma. Duk wanda ya gani yana da dukiya, yana da alfarma, matsayi, to suna ganin shi kadai Allah yake so. Duk wanda ya nisanci Allah, abin da yake gani kenan. In ya ga cewa kana da dukiya, sai ya kai Allah yana son ka, ya baka dukiya. To wanda kuma ya samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala zai gane cewa ma wani auren Allah ba dukiya ba ne. Inna Allah yu'til mala liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da dukiya ga wanda yake so, ga wanda baya so, duka zai bashi dukiya. To ma'aunin ba dukiya ba ne. Suna ganin cewa duk wanda ya siffatu da waɗannan siffofi na dukiya Da alfarma shi ya cancanta ya zama shugaba, saboda haka ba waninsa ba. Shi yasa can Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, ai suka ce walam yuta sa'ata min al-mali, akan ainihin lamarin a Jaluta suka ce ai ba bashi dukiya ba, saboda haka bai cancanta ya zama shugaba ba a cikin lamarin su. Saboda haka wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai kuma yadda lamarin yake, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysa bidunihim fil nasab wala fil hasab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ai ba kuma baya ba ne, nasabarsa yana da girma, dangantakarsa tana da girma sallallahu alaihi wasallam. Wal karamul kisal, haka nan yana da manyan ɗabi'u, fa aka fihi min ƙarami wa shaja'a wal iffa wa zuhd. Idan aka yi maganar karamci ma, ai sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fi su karamci, ya fi su jarumtaka, ya fi su kamewa sallallahu alaihi wasallam, ya fi su kuma gudun duniya. Saboda haka sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fi su waɗannan abubuwa. Saboda haka ya zamanto akramahum nafsan wasiran wa nisbatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su girma a wurin ra'ayi, ya fi su girma wurin dangantaka, ya fi su girman ainihin surkuntaka sallallahu alaihi wasallam. Wa akramahum shine fi su girma sallallahu alaihi wasallam, ya wuce su da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. To saboda haka ya cancanta ya samu waɗannan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na manzanci. Saboda haka bai kamata a ce ainihin ba za su kusanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma da waɗannan ɗabi'u ba wanda suke masu girma. Waɗannan ɗabi'u duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da su a kan su sauran su Qurayshawan gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifice su da wannan ɗabi'o'i, shi yasa ma ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Idan ana magana kullu kisal ne, ai shine aka hada masa jami'ul kisal mahmuda, shine sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hada masa dukkan kyawawan halaye masu girma. Wa innaka la ala khuluqin azim sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi da waɗannan halaye, lalle yana kan ɗabi'u halaye masu girma sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ai ya fi su waɗannan abubuwa gaba ɗaya, walakinahu kana faqiran laysa indahu mal fa aqaruhu. Sai amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tarin dukiya na zahiri da suke gani a wurinsa, amma ai akwai dukiya na ma'ana, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala komai ya bashi. Allah shine mai bayarwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai rabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala bashi zabi tsakanin ya zama annabi, manzo, mai mulki, mai sarauta, mai dukiya. Sai ce a shi ya zaɓe zama to manzo wanda yake mabukaci wurin Allah Tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai suka ainihin rena lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan. Faqalu la yanbaghi an yakuna Muhammad nabiyyan wa huwa miskin. Bai kamata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi ba, saboda suna ganin shi baya da abin da suke gani na zahiri na duniya. Laysa inda shay'un, ba wani abu a wurinsa na duniya da su za su fahimta. Suna kallon sa kallo na ainihin nazarin bashariya. A ka'ida kuma duk wanda ya ga bashariyarsa ba za ka kususiyarsa ba. Idan dai kana ganin sa a yatim Abi Talib, marayan Abi Talib, to shikenan ba za a gane cewa shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi komai ba, shine wanda Allah ya bashi ma la aynu ra'at wala uzun sami'at, abin da ido bai taba gani ba, abin da kunne bai taba ji ba, Allah ya bashi komai da komai. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul awwalin wal akhirin, shine shugaban mutanen farko da na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda da ya je Isra'ila Miraji, shine wanda wa allamani ilmal awwalin wal akhirin wa zadani ilma, shine wanda Allah ya sanar da shi ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa ilimi, ya bashi abin da mutanen farko da ƙarshe ma ba su da shi. To saboda haka shi ya cancanta Allah ya bashi wannan. Yace wannan kuma shine tilka aratullahi tabaraka wa ta'ala, wannan shine al'adar Allah Tabaraka wa ta'ala. Farajidu ahlul wilaya galiban yakuna muqillina min babil mali. Zaka samu da yawa waliyan Allah suna da ƙarancin mallakan abun duniya na dukiya. Zaka mutum wali ne da kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba da abun duniya. Wannan abun duniya ba shine manufa cikin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Manufa mutum ya zama mutumin kirki, bawan Allah salihi wanda yake bin shari'an Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya zama mai bin shari'a, mai bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan duk abin da ake buƙata ya same shi. Wannan duniya ba komai bace, duniyar ma ƙarshen ta idonta a tsakar ka yake, shi yasa idan ta ɗauke ka za ta yasar da kai lokaci ɗaya. Saboda haka ake so mutum ya barta kafin ta bar shi. To saboda haka ya ce zaka samu waliyai da yawa za ba su da komai, walaysu min arbabil jahi a inda abna'id duniya, Ba su da matsayi a wurin 'yan duniya. 'Yan duniya ba sa ganin mutum ne mai alfarma, a suna ganin sa koma baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa akbara law aqsama lillahi la barra. Da ya za ga mutum wato ash'asa akbara, mai birkiccen kamanni, gashinsa a birkice, gashi yayi kura-kura, amma in ya rantse ya ce wallahi tallahi Allah zai kaza, to Allah sai ya fitar da shi akan wannan rantsuwan nasa. Allah zai abin da ya ainihin rantse a kai. Allah tabaraka ta'ala shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nasu ma'adin, mutane su baramo ne, kamar yadda ka san arzikin ƙasa haka mutane suke. Za ga wani mutum kamar kana ganin sa ba kowa ba, amma shi kowa ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka taba shi za a gane cewa ka taba wanda yake da kusanci da matsayi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ake so dukkan mutane ka girmama su, duk wanda ya gani ka ɗauke shi bawan Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya koyi waliyansa a cikin mutane kamar yadda gwamnati take kwaikwayo take koye wanda suke ainihin jami'an tsaro na sirri a cikin al'umma. Za ga mutum yana tallen gauta ko yalo, sai ka ɗauka ba kowa ba ne, baka sani ba shi kowa ne. Wannan abun ya ɗauke shi ne kawai ya saboda ya yawo cikin al'umma, ya gane mai al'umma suke tattaunawa, me ne suke ciki, saboda a gane ya tsarin yanayin tsaron ƙasa yake ciki. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake turo bayan Allah a cikin mutane, wanda za ga shi kana ganin sa ba kowa ba, bai da sutura mai kyau, bai da dukiya, bai da komai, kana ganin rigansa a yage, amma baka sani ba matsayinsa mai girma ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar, idan kuma da Uwaisul Qarni ku ce muku addu'a. Sai na Umar ke gayawa, sai na Umar da kansa da ya zo tafiyan aikin haji, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya kai la tansana fi salih dawati, ya kai dan uwa kar ka manta da mu a cikin addu'o'i na gari. Wanda manzo Allah ya ce kada ya manta da shi a cikin addu'a, amma shi ma yau gashi manzo Allah ya ce in kan da Uwaisul Qarni ka nemi ya maka addu'a. Uwaisul Qarni nan ba sahabi ba ne, a bawan Allah ne salihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zaka same cikin mutanen Yaman, ya taba ciwon baras amma ya warke, za ga wannan alama a cikin ainihin jikinsa. Saboda haka mutum ne barul walidaini, biyayya wa iyayensa. Dalilin wannan biyayya ya zama salihi, ya zama babban waliyin Allah. Shi yasa da suka haɗu sai yake gayawa su Sayyidina Umar, ai ba ku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kiyaye manzon Allah, ma ra'aytum min Muhammad illa zillahu. Yake cewa fa kar ku ga cewa kun rayu da Annabi Muhammadu, kun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abun da gani tare da shi sai inuwarsa. Wai sun karne yake ga Sayyidina Umar cewa ba ku ga manzon Allah ba sai inuwarsa. Saboda haka inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gani, ba su ga haƙiƙa Muhammadiyya ba. Saboda haka ku kiyaye lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake, da yawa zai ba mutane walittaka, amma mutanen duniya suna ganin su ba komai ba ne, ba su da daraja a wurin su. Fa annahum la yastahiquna riyasa. Mutanen duniya suna ganin wani kan haba, wani kuma bai kamata ya zama kaza ba ai. To haka yan duniya suke, duk wanda ya nisanci Allah Tabaraka wa ta'ala zai dinga ganin abin da yake gani a zahiri a shine ya kamata ya zamo, ba yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ba. Allah kuma shi yake raba lamarinsa, wanda yake so shi zai nada saboda kusancinsa ga Allah. Walaysa fi hadha ajabun, wannan babu mamaki a cikin ga faitu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya wahayi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ka masa wahayi an anzirin nasa, kai mutane gargaɗi, su kafirai ka musu gargaɗi. Gargaɗin menene? Su ainihin bar bautan gumaka, su zo su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kar su yi tarayya wa Allah wa komai. Su mu'mine kuma Bashir lazina amanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai albishir ga waɗanda suka yi imani. Da me zai musu albishir? Anna lahum qadama sidqin, cewa anna lahum ajran hasana. Wasu malaman tafsiri kamar Imam Al-Qurtubi da sauran ainihin malamai sun fassara qadama sidqin da wato amalu salihin, suna da ainihin aiki mai kyau ko ainihin wani abun da ya riga. Wasu malaman tafsiri suka ce ai mu'mini suna da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine qadama sidqin a wurin su. Duk komai ka kamanta da shi, duk abun da ka rasa in ka tuna Allah Tabaraka wa ta'ala baka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ka samu komai. Allah da kansa yake jinjina irin kyautan da ya maka. Ta yaya? Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hakika Allah ya mu'mine babban baiwa. Da me ya faru yayin da Allah ya ƙone babban manzo shine Annabi Muhammadu? Allah ya faɗi rasulan da na kira, kuma Allah ya koshi min anfusihim a cikin su. A wata kira'a min anfusihim, Allah ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wanda suka fi tsada a cikin halitta, saboda anfasuhum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsada, dukkan halittan Allah ba wanda ya kai tsada sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka in Allah ya ba mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da ka rasa bai ba komai ba ne. Allah ya ma babban kyauta, ya baka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wasu munafikai ba su gane rabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Lokacin da aka je yaƙi, Aka ba ainihin mutanen Makka ke abubuwa da yawa na dukiya, mutanen wanda aka dawo da su mutanen Madina ba ba su komai ba. Sai suka dinga korafi, ya aka yi haka, ya za a ba waɗannan mutane dukiyoyi masu yawa, mu kuma da muka yi ta wahala muka taimake ku lokacin da kuka yi jira ba ba mu komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za ku yadda ba in ba su duniya, ku in ba ku annabi Muhammadu, ku dawo da manzo Allah cikin ku. Suka ce wallahi rasulullah mun yadda, mun yadda. To shi yasa wasu malamai suke cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba wa mutanen Madina, shi na mutanen Madina ya ba su, saboda haka bai halasta ce za a ɗauki jismihi sharifa a ƙaurar da daga Madina ba, saboda manzo Allah ya ba su shi sallallahu alaihi wasallam. Da saboda haka haka lamarin Allah yake, duk abin da ya ba wani tunda ya baka annabi Muhammadu to ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ba ki kan abin da bai ba kowa ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ce to shine dai manzo Allah zai musu gargaɗi cewa suna da wannan babban baiwa da Allah ya musu ko lada mai kyau ko annabi Muhammadu. Kafirai za su rinka cewa kuma qalal kafiruna in hadha ay ma hadha alquran illa sihrun mubin. Wannan alqur'ani bai zama kuma ba sai dai ainihin sihiri ne mabayyani. Sun yi haka ne saboda ainihin taurin kai kadai. Da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai roƙi dukiya sai Allah ya kawo kuɗin, Allah ya bashi kuɗi, kuɗi ya yalwata, to ya zama akwai dukiya a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wurin duk wanda ya bi shi, to za su ce wannan ma sihiri ne. Saboda haka lamarin ainihin mutum yake, duk yanda kai ba za ka masa ba. Shi yasa Luqmanul Hakim wata rana ya ce bari in nuna ma abin da ake kira mutum a duniya, ba za ka masa ba, kawai ka nufi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ɗauki jaki ya fitar ɗansa, sai ya ɗora ɗan akan jaki, ya ce suna tafiya yana kora jakin yana bin ɗansa yana kan jaki. Sai suka zo suka wuce wasu mutane, sai mutane suke cewa kai kalli wani yaro marar albarka marar ladabi, babanka yana ƙasa kai kana sama, wannan wani irin yaro ne haka? Sai ce ka ji abin da suka faɗa? Ya ce eh. Ya ce to ka sauka bari ni in hau. Shikenan ya sauke ɗansa, shi Lukman da Hakim sai ya hau kan jaki, ɗa yana korawa. Da suka zo suka wuce wasu mutane suka ce kai kalli uba marar tausayi, ka bar yaro a ƙasa kai kuma kana kan abun hawa kana kan jaki. Ce ka ji abin da suka faɗa? Ya ce eh. Ya ce to me ya kamata? Ya ce mu hau duka. Sai suka hau duka. Da suka wuce wasu mutane, kalli mutane marar imani, uba da ɗa duka sun zo sun haɗu a kan jaki guda ɗaya. Ya ce ka ji me suka faɗa? Ya ce eh. Ya ce to ya za a yi? Ya ce mu sauka duka mu kore jakin. Suka sauka suka rinka kore jakin, suka kalli ƙauyawa da uban da ɗa duka ga jaki ga abun hawa duk kuna turawa kuna kora shi ba kuwa ba. Ya ce ina kaji. To ya haka mutanen duniya suke, ba abin da za ka yi ka musu gwaninta. Saboda haka duk lokacin da ka shagala da cewa sai ka burge mutane, to shikenan ka faɗa kanka cikin wahala. Saboda haka abin da za ka yi kawai muradin ka Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama kallon Allah kake yi, duk abin da za ka yi ka yi shi don Allah Tabaraka wa ta'ala, shikenan ka huta. Ba za ka damu la ya'khuduni fillahi la la'i. A idan ka ɗauki Allah lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ka bi Allah, to ba abin da zai same ka, zargin mai zargi ba zai dame ka ba. Shi yasa ainihin Ibn al-Arabi Hatim yake cewa man absara al-khalqa kasarabi qad raqa lil hijabi. Duk wanda ya ringa ganin halitta gaba ɗaya kamar kawalwaiya ne, ba su da tasiri. Kamar kawalwaiya ne, kana ganin kamar akwai ne, alhali babu ne. Kana ganin kamar kana da suwa ne da suwa ne, a sai wani abu ya faru za ka gane cewa baka da kowa sai Allah. La haula wala quwwata illa billah. Babu komai, ka ɗauki ba kowa ba komai sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ɗauki cewa daga Allah kake, gurin Allah za koma, shikenan kawai, shikenan ka huta. Ka nufi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka samu cikin ikhlasi, shikenan ka huta. Ya zama to maka idan kana laqdar min malikil mulki fa siyanu inda ma sirru ma yuki. Lamarin ka gaba ɗaya ya zama duk abin da ya same ka in ɗaya daga wurin Allah ne, to abin da zai saka farin ciki da abin da zai saka dariya da abin da zai saka kuka duk ɗaya ne, saboda ka ɗauki Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake yi. Ba za ga ɗan adam ya ma kaza ba. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, ya ce duk lokacin da wani ya masa abu, ɗan adam ya masa abu, to sai ya ce idan ya rama ɗayan biyu zai yi. Idan na rama wane ya mini abu sai na rama a kansa, ko dai na zalunce shi ko kuma na kafirci. Yace ta yaya? Idan na ga wannan mutumin shi ya mini abun nan ba Allah ba, to na yi kafirci. Ina ganin cewa wani yana tasiri ba Allah ba. Saboda haka Allah ne ya yi mini wannan abun ba mutum ba. Saboda haka ba zan rama a kansa ba, tunda Allah ne ya yi. Kuma in kuma na ga Allah shi ya yi, kuma na rama akan wannan bawa akan halitta, to na zalunce shi, abin da ba laifinsa ba shi ya mini ba, sannan na rama a kansa. To saboda haka duk lokacin da wani abu na bacin rai, shi ya ce sai ya tuna wannan abubuwa guda biyu. In na rama a kansa, in ma dai in zalunce shi, in ma in butulce wa Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka rama a kansa kana ganin shi yayi, to shikenan ka yi ƙaramin kafirci, kana ganin shi yana tasiri ma wani abu ba Allah ba. Allah kuma shi yake tasiri, la tasiri lil kainati.
Dukkan halitta ba su da tasiri. Idan kuma ka yadda Allah ne yake yi, kuma kaga Allah ne ya maka wannan abu, kuma ka rama kan wani ba Allah ba, to shikenan ka zalunce shi, ba laifinsa ba ne, ba shi yayi ba, amma ka zo ka rama a kansa, to ka zama azzalimi. To saboda haka ake so mutum ya ainihi mai da lamarinsa gaba ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wannan suran dama kamar yadda aka faɗa Makkiya ce. Yace idan sura ta zama to Makkiya, labudda an ta'ti bi dalail tauhid, ba makawa ta zo da dalilai da suke nuna cewa kaɗai ta Allah Tabaraka wa ta'ala, tauhidi, da abin da yake nuna annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kissoshin annabawa, da kuma halayen lahira. Dukan sura Makkiya tana ɗauke da wannan, kuma zaka same ta tadi tana da wahalan fassara. Duk sura Makkiya tana da wahala saboda ana nuna ƙwarewa na larabci da gwaninta, saboda Qurayshawa suna da basira. Tana nuna tahaddi, in kuma za ku iya ku zo da irinsa, in kuma za ku iya ku yi irin wannan. To saboda haka zaka samu surorin Makka da haka, surorin Madina suna da sauƙi ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan ayan farko ta yi magana kan ainihin dalilin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba za ta yi magana kan tauhidi, kadaitan Allah Tabaraka wa ta'ala da yadda halitta tabaraka wa ta'ala. Na.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna rabbakum allazi khalaqa samawati wal arda. Ku sani wannan ubangijin ku da ake magana a kansa, wato shine wanda ubangijin ku wanda ya halicci sammai da ƙasai. Inna rabbakum, wannan ma aka yi amfani da rabba, rabbakum wato ubangijin ku, suna mai ainihin tausawa na reno, Allah Tabaraka wa ta'ala mai renon ku, shine wanda ya halicci samawati wal ardi wal samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. A nan kenan in ka koma ishara shi a cikin sama'u da ardu, to ka san me bayyana kuma abin da ke tsakanin su. Ya waɗannan duka fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. Waɗannan kwanaki guda shida min ayyamin duniya, a cikin kwanakin duniya ne. A kwanaki guda shida Allah ya sammai da kasai gaba ɗaya. Ai fi kadariha, a gurgurun kwanakin duniya guda shida Allah ya ce su. Saboda li'annahu lam yakun thamma shamsun wala qamar. A wannan lokaci da Allah ya sammai da kasai babu rana babu wata, babu rana da ka ce za ka yi irge na ayyamu shamsiya, ka ce za ka yi amfani da kalandar turawa na January, February, su ne suke amfani da shamsiya, wuni wuni, rana ko kuma babu dare walal kamar, babu wata da ka ce za ka yi amfani da kalanda na hijira na wanda suke amfani da shuhur, wanda suke amfani da darare wato watanni. A to babu dare wato babu rana babu wata. Walau sha la khalaqahum fi lamhatin, da Allah Tabaraka wa ta'ala so da sammai da kasai gaba ɗaya zai harce su a cikin kiftawan ido. Shine wanda ya ce kun, a yanda ɗan adam zai gane komai zai kasance. To bai halicci Allah Tabaraka wa ta'ala bai halicce su a haka ba, ya halicce su bisa ayyamin, a cikin kwanaki guda bakwai. Saboda menene wannan kwanaki? Min ani, an yi su ne daga cikin anu dayi. Mun san me anu, wal anu na naqulu al'ana hadha huwa zamanu al'anu dayi. Za mu ce anu, za mu ce yanzu, akwai lokaci zaka ce yanzu. Saboda haka wannan yanzu tana cikin yanzu madawwamiya. Inda dare ne zaka ce yanzu, inda rana ne zaka ce yanzu, da safe zaka ce yanzu. To me yasa yanzu nan ta yi tajalli a cikin dukkan dare da rana da safe da yamma? Yace wannan anu na yanzu nan da ake magana anu dai, ita ce wanda take shiga wa huwa hayatul haq, ita ce hayatul haq, rayuwa na haƙu, rayuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya gane menene anu dai zai gane ya lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Yadda yanzu take shiga cikin komai, to haka lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala yake. A tana ainihin miƙewa a cikin komai. Al'anu wallazi yamtaddu wa tadhakkuru thaniya. Anun nan yanzu ne take miƙewa har a samu sakan. Idan ta miƙa da miƙewa ta takhruju min durja, bayan sakan sai a samu minti. Idan anu ta ƙara miƙewa sai a samu minti a ciki. Wa yamtaddu wa takhruju min sa'a, idan ta ƙara miƙewa daga minti sai a samu awa. Wa yamtaddu wa takhruju min yawm, daga awa kuma in ta miƙe ta yi awanni guda 24 sai a samu wuni da kwana. Za ta ƙara miƙewa ta kurji minhu ya kurju asbo, in ta miƙe sai a samar da sati a ciki. Idan anu ta ƙara miƙewa daga sati sai a samar da wata.
Idan an yi sati guda 4 sai ya samar da wata. Idan ta ƙara miƙewa daga wata kuma sai ta samar da ainihin shekara. Wa tadwa ta yakhruju yawmun inda lafiya, zai rinka miƙewa har ya fitar da rana na ƙarshe, wato rana a wurin da yake wuni a wurin ranar lahira, wato ka alfi sanatin, zai zama to kamar a shekara 1000 ne. Inna yawan rabbi ka alfi sanatin ma ta'udun, zai kasance rana guda ɗaya na matsayin kwanaki 1000 a irin kirgen mu. To wannan yanzu za ta rinke miƙewa har ta samar da rana ɗaya wanda yake nufi da ainihin shekara 1000. Daga nan kuma zai miƙe har ya samar da yawmul qiyama, rana irin na ranar alƙiyama, a yawmul qiyama kam suna alfa sana, har ya zama da ainihin wato rana ɗaya mai kama da shekara 50,000. Wa huwa hadha al'anu faqat, wannan anu ne fa kadai yake maimaituwa, yake jawuwa ja waɗannan abubuwa. Wa ila ani shi qawluhu ta'ala kullu yawmin huwa fi sha'ni. Akan wannan anu ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ishara cewa kullu yawmin huwa fi sha'ni. A kowane ai yawmin a nan shi ya ce ai bi ma'ana ani, yawmu hunalika bi ma'ana an, yawmu a nan yana nufin anu, wato kullu anin huwa fi sha'ni. A kowane lokaci, a kowane anu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin lamari, yana cikin aiki tabaraka wa ta'ala. Wa yawmu huna ka annahu min ayyamin dunya, yawmu a nan yana nufin daga cikin ayyamin duniya. Akan wannan ayan ma wata rana wani bawan Allah ya zo ya minbari sai ke tambaya, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullu yawmin huwa fi sha'ni, a kowane lokaci, a kowane wuni Allah yana cikin aiki. Yanzu nan da muke cikin wani aiki Allah yake yi? Ya yi tambaya ne ta so uku. Imam Malik yana yaro, yana zaune a cikin masallaci, sai daga hannu sai ce kana zuwa gaya mana aikin da Allah yake cikin yanzu ne ko kana tambaya ne? Yace a in faɗa mana za ka yi, ka faɗa mana. Idan tambaya ke ce a tambaya yake. Ce in tambaya ke kuma ya ka sauko, ai mai tambaya na ƙasa ne, mai ba da amsa yana sama. Sai ya sauko ya dawo inda Imam Malik yake zaune. Imam Malik sai ya mimbari, ya ce aikin da Allah yake ciki yanzu ya sauke ka mimbari ya dora ni. Shikenan amsa ta samu. To kowane lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala na cikin aiki tabaraka wa ta'ala. To yomin a nan ya ce yani yana nufin yanzu kowane lokaci lokaci ne. Wallahi tabaraka wa ta'ala ya al-khalaqa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara halitta yawmul ahad, ranar Lahadi ne, wa katama yawmul juma'a, Allah ya gama halitta kuma ranar juma'a. Wa zawwaja Adam Hawwa yawmul juma'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aure wa annabi Adam da Hawwa ranar juma'a. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ranar Asabar, tunda Allah ya fara halitta ranar Lahadi ya gama juma'a, to me ya faru kuma ranar Asabar? Sai suke tambayar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan ranar Asabar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ranar Asabar yawmul makri wa tabiya, wato ranar makirci ne da kuma ainihin wato a yaudara ranar Asabar. Li'annahu huwa yawmul ladhi ijtama fihi al-kuffar fi darin nadawa yuriduna makra bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Domin ranar Asabar ne kafirai suka haɗu a darun nadawa suna shirya makirci wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna shirya an yi kattalu an yusallabu wa yunfaw min al-ard, ko dai su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su tsire shi, ko su kore shi a ƙasa, suka yi ta shawarwari. To sun yi wannan zaman ne ranar Asabar. Saboda haka ranar Asabar rana ce da ake shirya dukkan makirci da dukkan wani yaudara, ana shirya shi ranar Asabar ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wa yawmul ad a yawmul imara wal garas, ya ce ranar Lahadi kuma rana ne na ainihin gine-gine. In kana so ka fara gini, ka fara ranar Lahadi, za a samu nasara a ciki. Ranar gine-ginen duniya ne, duk abin da za a gina na duniya ko dasa bishiyoyi ko shuka, to ka fara shi ranar Lahadi. Yace ranar da ne da shuka da gine-gine ana yin sa ne, ana fara ranar Lahadi. Wa yawmul isnaini qala yawmus safar, ranar Litinin kuma ya ce ranar tafiya ne. Idan kana so ka samu nasara a cikin tafiyar ka, to ka tafi ranar Litinin, ranar samun nasara ne a cikin tafiya. Yace wa yawmus sulasa yawmud dami hada fi Hawa. Yace ranar Talata kuma wato nahisin rana ce, ranar ainihin ranar jini ne, rana ne da Hawa ta yi jini, ta yi haida a wannan rana. Kuma ranar ne kutila Habila, a kutila Habila, ranar ne da aka kashe Habila wa katala a to Kabila Habila, Kabila ya kashe Habila a wannan ranar ne, ranar Talata. Sannan wa Zakariya wa Yahya, annabi Zakariya da annabi Yahya duk aka kashe su a wannan ranar, ranar Talata. To rana ne shumin rana, na yisin rana ne.
Sannan abubuwa ne da yawa wanda suke na nahisanci na ranar Talata. Shi yasa malaman taurari suke cewa akwai tauraro nahisi a wannan rana, ba a so ko tafiya ne a yi ranar Talata saboda ainihin wannan nahisancin da ke ciki. Sannan wa yawmul arbi'a, ranar Laraba kuma yawmul du'a, ranar karɓar addu'a ne. Istujiba fihi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khandaq. Ranar Khandaq Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Laraba ne bayan la'asar ko kuma tsakanin azhar da la'asar. An karɓi addu'a na sayyidina sallallahu ranar Khandaq, ran da kafirai suka zo suka kewaye garin Madina, kowa ya tsorata. Salman al-Farisi ya ce, ya Rasulullah, akwai dabara da muke a garin a yankinmu a Farisa. Idan wani abu ya faru a gari ana tsoro, akan tona gololo, rami, katon rami mai zurfi, wanda idan aka zo da doki ba zai iya tsallaka wannan ramin ba. Dole wanda suka zo a kewaye garin gaba ɗaya da wannan ramin. To duk makiya da suka zo ba za su iya tsallakawa su shigo garinmu ba. Mu kuma za mu bar ƙofa guda ɗaya, za mu tsaya kuma a gari, yadda tunda ba za su iya tsallakawa ba za mu samu sanda a ƙofa za mu tsaya, kuma za mu ringa harbin su da kibiyau daga cikin garinmu da muke. Saboda haka ba da za su yaƙi gari su a ce sun mallake gari, sun ƙwace gari. A jami'an tsaro suna amfani da wannan, duk wanda ya hanyar malam zai ga yadda suka ainihin tona rami irin wannan. Haka nan hanyar Damaturu, a wurin tsakanin Gujewar Damaturu za ka samu irin wannan abubuwan suke ana tona gwalolo. Salman Farisi ya fara ya nuna ainihin yadda ake wannan, sai na Rasulullah suna aka zo ana tono, ana tonon ma wannan lokaci ana cikin wani hali da yunwa a garin Madina. Ana tono aka yi so wani fa, aka yi aka yi dutsen nan ya gagara, aka yi aka yi aka zo a ga sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya karɓi abun diga ya buga, sai aka wuta ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga zai mallaki Farisa, zai mallaki Rome. Ya ƙara bugawa, bugu na kuma sai dutse ya tarwatse gaba ɗaya, aka tona wannan rami. To a nan munafukai suka fara magana, ga wa'annan mutane ma kaɗan mun kasa, kuma yanzu aka ba ce za a mallaki Farisa da Rum da kaza da kaza da kaza. To kuma duka suka faru a zamanin Halifa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. To saboda haka ranar Laraba ranar karɓar addu'a ne, idan mutum ya addu'a Allah zai karɓa. Wa yawmul khamis yawmul qul al muluki, ranar Alhamis kuma ranar shiga wurin sarakuna ne. Idan kana da wani appointment da wani babba, to ka je ranar Alhamis, za a samu nasara a ciki, ran da ake shiga ne akan sarakuna. Saboda Annabi Ibrahim alayhi salam ya shiga wurin sarkin Misra ranar Alhamis ne, sarkin Misra kuma ya ba shi hadiya, ya ba shi kyautan mata Hajara. A saboda haka ana samun nasara idan an shiga wurin sarki ranar Alhamis. Sannan yawmul juma'a yawmul tazwij, ranar Juma'a kuma ranar aure ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aurar da ainihin Hawwa'u ga Annabi Adam ranar Juma'a. Saboda haka ran tusamma yawmul, ana kira ranar Juma'a ranar angwanci. Saboda haka wal Islam huwa allazi jaa bi ismil Juma'a, musulunci shine ya zo da ranar Juma'a, sunan Juma'a, litajmi'i fiha al-iqamati sala Juma'a, saboda mutane suna litajammu, mutane suna taruwa saboda su ainihin tsaye da sallar Juma'a. Domin Larabawa a farko kafin zuwa musulunci suna ambaton ranar Juma'a ne da yawmul aruba, wato da ranar angwanci suke kira ranar. A ranar Asabar kuma sabti a lugar Larabci yana nufin raha, suna kiransa da ranar, wato ranar hutu, ranar raha. Saboda haka wa tilka ayyam saba, a wannan kwanaki su ne kwanaki guda bakwai, wani a duniya sabatu ayyami. Saboda haka ake cewa ita duniya wato kwanaki guda bakwai ne su ne duniya. Kwana bakwai ɗin nan su ne duniya, daga Asabar ne zuwa Ladi, kwanaki guda bakwai. Shi yasa wasu malamai suka cewa yau inda rabbika ka alfi sanatin ɗin nan da Allah ya ce wuni ɗaya wurin Ubangiji yana kamar shekara 1000, kuma an ce duniya kwana bakwai ne. To sai ka ɗauki suka ce wani hada qaddaru umrar duniya sabatu alafi sana. Shi yasa suka kaddara duniya ma suka ce rayuwar duniya shekara 7,000 ne. Tunda Allah ya ce wuni ɗaya a wurin sa kamar shekara 1000 ne, to shekara 1000 kuma wurin mukan kuma a wurin mutane kwana bakwai ne, su ne duniya, su ne sati. To sai ka ɗauki duk wuni ɗaya shekara 1000, wuni kuma ƙwaya bakwai ne. Suka ce da duniyan gaba ɗaya kwana bakwai ne, suka kaddara haka. Shi ce to wa qad marrat sab'atu alafi sana wa salasamiya wa isnani wa samanun fi hadha al-am. Yace a wannan shekarar da yake tafsiri duniya ta wuce wannan shekara 7,000 ɗin har ma da shekara 382. A yanzu kuma ta wuce wannan shekara bakwai ɗin har da shekara 440 da. Saboda haka an wuce wancan kwanakin Da wayannan malamai suka kaddara kowane lokacin kiyama za ta iya tsayawa, komai zai iya faruwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya gaba ɗaya cikin kwanaki guda shida, bayan nan summa stawa alal arshi. Allah Tabaraka wa ta'ala sannan ya daidaita akan al'arshi, istiwa ne ya bihi, kamar yadda tafsirin Khazin ya kawo, ya ce magabata salaf idan sun zo tafsirin irin waɗannan wurare, shikenan sai su ce, sai su wuce su ce istiwa ne ya bihi, daidaito wanda ya dace da Allah Tabaraka wa ta'ala. Khalaf da suka zo bayan sai suke fassara istiwa da istila wal qahr, samun nasara da rinjayen abu. Saboda haka mai jawhara yake cewa wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid wa tanziha. Dukkan wani nassi da ainihin yake da tashbihi, yake da wani abu na rikitarwa, to ka fawwada shi ko kuma ka awwala shi ko ka fawwala lamarin ga Allah saboda ka tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce to sun faɗi abubuwa guda biyu, istila da ƙar ko kuma rukub, hawa. In an ce istawa yana nufin ma'anan hawa ko ma'anan samun rinjaye da ɗaukaka akan lamarin wani abu. Ya ce to abin da ake nufi akan wannan, kamar yadda shu'ara magabata na sanin lokacin larabci suke cewa qad istawa al-basharu ala al-iraqi min ghairi sayfin wa damin mirat. Bishir ya samu ɗaukaka, ya samu rinjaye da nasara akan Iraki ba tare da takobi ba, ba tare da jini ya zuba ba. Kaga nan ya amfani da istawa da ma'anar rinjaye. Ce to saboda haka wasu malamai wanda suka zo bayan salafus salih, idan suka zo fassara irin wannan wurare sai ce istila wato rinjaye da ɗaukaka akan lamari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinjaye al'arshi tabaraka wa ta'ala. Amma magabata suna cewa istiwa ne ko bihi kawai, kai ya shi kenan ka wuce ka huta. Tabaraka wa ta'ala yudabbiru al-amra bayna al-khalaiq. Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya lamari tsakanin halittu tabaraka wa ta'ala. Ma min shafi'in yashfa'u li ahadin, ba wani mutum wanda zai ceto, zai ceci wani, illa min ba'di iznihi, sai bayan izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda zai izini, man dhal ladhi yashfa'u illa bi iznihi, ba wanda zai izini sai da, ba wanda zai ceto sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya izini, shi kenan mutum zai samu damar ceto. Idan Allah bai izini ba kuma ba wanda zai ceto. Wannan raddan li qawlihim innal asnama tashfa. Wannan kuma raddi ne ga ainihin faɗin kafirai cewa gumaka za su yi ceto. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce ai ba wanda zai ceto sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai wa'inda Allah ya ba su dama, ya ba su izini su za su yi ceto. Zalikum ay khaliqul mudabbir, wannan ubangijin naku wanda yake shine mahalicci, shine mai juya lamari, Allahu rabbukum, shine Allah Ubangijinku. Saboda haka me ya kamata tunda shine Allah Ubangiji, fa'buduhu, ku bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Afala tazakkarun, yanzu ba za ku wazantu ba, ku gane Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki guda shida, kuma bi gairi amadin tarawnaha, ya halicci saman nan ba tare da wani ginshiki ba, za ka iya rumfa ko da mai kafa shida ne baka sa mata rumfa ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sammai nan duka min bi gairi amadin tarawnaha, ba wani ginshiki, ba wani fila da kake ganin cewa ta ɗaukar sama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce irji basara tara min futur, ka kalli saman nan zaka ka taɓa ganin ta tsage saboda tsawon kwanaki shekaru da a ce yau ta yi kira, amma za ka yi gini kwanaki kaɗan za ka kira ta tsage. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta min gairi futur, ba wani tsagewa, tabaraka wa ta'ala ya yi ta haka. To saboda haka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zama wajibi a bauta masa, ku wazantu. Wa hadha ta'lim, wannan sanarwa ne tabaraka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ne saboda sanarwa ne ta'anni, saboda dan adam ya koyi yin abu a hankali, kada zama mai gaggawa. Yin abu a hankali, Allah sanar da kai cewa duniyan gaba ɗaya, sammai da ƙasai duka Allah zai iya yin su a lokaci da ifta ido, amma Allah ya yi su a kwana shida. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa al'anatu min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Dukkan lamarin yin abu a hankali, a bishi a hankali daga Allah ne, gaggawa kuma daga shaytan ne. To saboda haka dan adam, Allah ya nuna dan adam haka ne, sanar da shi cewa duk abin da zai yi kada ya gaggawa, tun kada bai tafasa bai ƙone, ya jira komai zai zo a hankali, lamarin da zai zo. To saboda haka wannan saboda sanarwa ne, dan nafi sifati ashiya ajala, domin fiha laysa min ash-shaytan. Yace al-ajala min ash-shaytan, gaggawa daga shaytan ne, illa fi sittati ashiya, sai dai abubuwa guda shida. Abubuwa guda shidan nan Su kan yi gaggawa a ciki ba daga shedan ba ne, ana so gaggauta abubuwa guda shida. Sai ce abu na farko, at-tajilu tauba. Lokacin da ka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka gaggauta tuba. A wala lahu ta'khiru tauba, bai halasta ba, wala lahu an yu'akhkhira tawbata, bai halasta mutum ya jinkirta tuba ya ce sai bayan kaza. Da zaran ka gane kazan nan da kai bai halasta ba, Allah ya hana, to ka gaggauta tuba, ka koma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ka tuba, saboda baka sani ba yaushe Allah zai karɓi rayuwarka gaba ɗaya. Saboda haka ana son gaggawa a tuba, shine abu na farko. Abu na biyu, tajilu qur'an. Lokacin da kai bako, ka gaggauta kawo masa abinci da ruwa, da nuna masa bandaki. Duk gara na bako ka gaggauta kawowa, kada ka tsaya da gaisuwa, doguwar gaisuwa, ya suwa ne, ya aka bar suwa ne, kuma ya kaza kaza. A ka gaggauta kawo masa abinci da ruwa, kada ya dogon gaisuwa, shine abu na biyu. Abu na uku, tajilu ghusl min janaba. Lokacin da janaba ta same ka, ka gaggauta wankan janaba ne. Kada ka ce sai da safe, a ka za ka yi ce za ka yi bacci, a ka gaggauta wanka ne, saboda baka sani ba daga baccin za ka tashi ko za ka wuce a can za ka ainihin Allahu tawaffal anfusa hina mautuha hina mautiha. A Allah yana ɗaukar rai lokacin mutuwanta. Saboda haka mutum ainihin ya ainihin gaggauta tuba shine na gaba. Abu na gaba shine ta'jilul qada ad-dayn. Lokacin da ake bin ka bashi, ka gaggauta biyan bashi, nan ma kar ka yi jinkiri wurin biyan bashi. Abu na biyar, ta'jil tazwiji dhikr. Lokacin da ainihin kake da budurwa ta kai aure, to gaggauta auren da ita, kar ka ce a sai ta yi kaza, sai ta gama digiri, sai ta yi kaza. A gaggauta auren da budurwa saboda gudun abin da zai je ya dawo. Shi ma wannan ana son gaggauta. Sannan abu na shida na ƙarshe, tajhizul mayyit. Ana so a gaggauta wato shirya gawa lokacin da mutum ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ana so a gaggauta ainihin shirya shi a kai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kana khairan, idan ya zama mutumin kirki ne, fa ila khairin qaddamtumuhu, zuwa alkhairi ko kai shi. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne, to kun fitar da annoba cikin ku. Azaban da za a masa kar a ainihin a fara masa azaba tun daga duniya, tun yana cikin ku wani abu ya fara faruwa da ku kuma. To saboda haka idan mutum ya rasu, a gaggauta ainihin shirya shi a kai shi zuwa ainihin makwancinsa. Waɗannan abubuwa guda shida shi ya ce to ana so suka gaggauta su, amma in ba su ba to ana so mutum ya ainihin jinkirta komai, kare gaggawa a cikin bi abu a hankali, komai zai zo a hankali. Kada mutum zama yana cikin sauri, duk abin da aka yi sauri za a yi nadama a ciki.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilaihi marji'ukum jami'an, dukan ku fa duk wannan maganar da ake yi a wannan ke raye a duniya, ga Allah fa za ku koma gaba ɗaya, da wanda ya yi imani da wanda bai imani ba, duka ga Allah Tabaraka wa ta'ala koma gaba ɗaya. Kuma ku sani wa lillahi haqqan, alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne, tabbas kowa zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda yake da kokonto akan mutuwa. Shi yasa ta zama yaƙini, kowa sun zai mutu, in an mutu nan kuma za a koma ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kuma kowa kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai kare, a kullu man alaiha fan, duk abin da ke cikin duniya zai kare. Allah ne wa ya kawai rabbuka zul jalali wal ikram, zatin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai zai saura. To saboda haka kullu shay'in halikun illa wajha, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala kadai za kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Innahu yabda'ul khalqa, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake fara halitta da insha da fararwa, sun mai iduhu, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ainihin mai da halitta zuwa gare shi, shi ya fara halitta kuma shi zai mai da shi zuwa inda ya fito. Ni jizal ladina amanu wa amilus salihati. Idan an koma Allah za a koma ne saboda ya saka wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, a saka musu kyakkyawan sakamako. A wanda suka yi aiki mai kyau a saka musu bilqisti, Allah zai saka musu da adalci. Wallazina kafaru, wanda suka butulce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suka kafirce, wannan kam za su samu lahum sharabun min hamim, za su ainihin samu wani irin abun sha a lahira na ainihin ma'un balighu fi nihayatil harara, wani ruwa ne mai zafi wanda ya kure maleji a zafi gaba ɗaya, wanda ya kai isa matuƙa a wurin zafi. Irin wannan ruwan za a ba su sha. Lokacin da za a kawo musu wannan abun sha din, idan suka nemi abun sha suka nema, za a kawo musu wannan. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a kawo musu wani ainihin miki, wani ruwa ne da ke fitowa cikin al'auran mazinata wanda yake wari. Irin wannan ruwan sai a kawo ainihin yan wuta a ce ga su sha. Saboda zafin wannan ruwan suna fiskanto da shi zuwa fiskansu gaba ɗaya, namun fiskan zai zube a cikin wannan ruwa ɗin. Kuma suna shan wannan ruwan gaba ɗaya kayan cikin su gaba ɗaya zai diddige, zai ƙone rugurugu gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara mayar musu da wannan saboda su ƙara wannan azaba. To saboda haka za su sha irin wannan ruwa, sannan wa azabun alim, za su samu azaba wanda yake ainihin mai tsanani, mai ainihin raɗaɗi, mulim, mai tsananin raɗaɗi, saboda kafirci da suka yi musu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai duk duniya ba wanda ake cutar da shi kamar Allah, ba wanda yake jin cutarwa kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala shi halicci halitta, kuma halitta ta sani Allah baya so a dangana masa da, amma Allah Tabaraka wa ta'ala na ji mutane, dan adam, mutane da aljanu suna dangana masa da, alhali kuma Allah Tabaraka wa ta'ala la sharika lahu, bai da abokin tarayya, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, haife shi ba tabaraka wa ta'ala, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da abokin tarayya tabaraka wa ta'ala. Amma suna danganta masa Allah, Allah suna danganta masa da, yana jin irin wannan abubuwan da baya so ya ji suna cutar da shi, amma huwa yarzuquhum, Allah bai ainihin tsaida azurta su da yake yi ba, yana azurta su, yana ba su duk abin da suke buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ɗauke azurta su da yake yi ba saboda wannan danganta masa da suka yi tabaraka wa ta'ala. Bima kanu yakfurun, Allah zai musu wannan azaba ne saboda abin da suka yi na butulcewa Allah Tabaraka wa ta'ala, suka kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala. Al-kufru ma'anansa an ce kafara kaman abu ya fita tsari, kaman ka fasa abu, wato abu bai bi tsari ba, saboda sun ƙi bin tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala yadda Allah yake so a bi a bauta masa tabaraka wa ta'ala, sun ƙi bi. To saboda haka, saboda wannan dalili ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu wannan azaba.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma shi Allah huwa allazi khalaqa shamsa diya. Allah Tabaraka wa ta'ala shi halicci rana take da haske, sannan wal qamara nuran, Allah ya rana ainihin wata ta tana da haske, wa qaddarahu manazila. Allah Tabaraka wa ta'ala qaddarahu manazila, Allah ya kaddara wa'annan ya sanya mu suna da ainihin manazil. Rana da wata dukan suna da manazil, wato masaukai da suke bi. Allah ya kan ta da wannan sinina wal hisab, saboda kusan adadin shekaru da lissafi, kusan yadda za ku lissafa komai ana dare da rana, saboda ka gane cewa ya yi kwana kaza, an yi sati kaza, an yi shekara kaza. Allah ya wannan ne saboda ku gane lissafi. Ma haka laka Allah zalika illa bil haqq la abathan. Allah bai halicci ainihin kwanakin nan ba da rana da wata saboda wasa, ya halicci saboda gaskiya ne tabaraka wa ta'ala. Nufassilu al-ayat liqaumin ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rarrabe wannan ayoyi ne saboda mutane wanda suka zama suka sani, suka san lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko lamarin Allah ba wasa a ciki, su gane a fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A dukkan halittar Allah Tabaraka wa ta'ala suna gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala duk halittarsa suna nuna masa cewa Allah, suna nuna musu Allah shi ɗaya ne tabaraka wa ta'ala. To saboda haka suna gane dama ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala akwai ayatul kauniyya, ayoyi kala uku ne. Akwai ayoyi na ainihin halittu, ayoyin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ga dare ta zo, rana ya zo, in ka zauna lokacin da rana take tafiya dare zai zo, ba za a ga lokacin da ranar za ta janye dare ya shigo ba, za a gane ba, kawai dai ka ga abu ya canja. Haka dare in ka zauna ba za a gane lokacin da dare yake tafiya, wato rana yake shigowa ba. Allah wannan duk ayoyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai ayatu qur'aniyya, waɗannan ayoyi na alqur'ani mu'jizozi ne a na Allah Tabaraka wa ta'ala, su ma ayoyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan.
Kuma ainihin akwai mu'jizozi da annabawa suka zo da shi. Waɗannan su ne nau'in ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala kala uku, kamar yadda ainihin malaman tafsiri suka kawo. Za mu dakata kan wannan aya. Abin da muka dai Allah ba mu ladan sa, abin da suka Allah gafarta mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya ƙara shi mu lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah bar mu da imanin mu, tsare mana imanin mu, farko mu ga Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.